Manyan manyan malamai maganin ƙanana, kowa ja da ku sai buzunsa.
Kwarai kuwa, billahi al'azimu. Wato mutumin nan ya so tona mana asiri. Wallahi. Ke ni fa da an ce za a yi mujadala, ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. A ganin ba shi yi mujadala ba? Marigayi Zik ba shi ya ba'asi ba? Dan Ibro kuma ya yi fim ɗin nan ya sunansa Babban Direba? Ko ba shi ba ne yi? To ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. In zayyana musu tun da farko har zuwa na yau. Ashe Qur'ani za a jawo. Ai dan baiwa Allah nan ya so tana man asiri. Wallahi tallahi ga miki gaskiya, ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. To mu da yake tsofaffin 'yan sinima ne, mu zauna mu zayyana musu tun da farko har izo tun na 1888 zuwa yau za mu iya gaya musu.
Ai bari ka ji malam. Wallahi tallahi mutumin nan tona mana asiri yayi ne yayi. Ba dan kai ma shegen kanka ba ne, wallahi da buzunmu ya kare. Saboda me? Ilimi ne da shi. Ilimi ne da shi na gaske, ba irin naka ba.
Da ya zauna kin ga yanzu ya ci kaji, ya ci zabi, ya tara kuɗi, ya kama gabansa kamar yadda muke yi. Ko ba gaskiya ba? To yanzu gashi ya jawo bawon bakanin karatun dan kama. A to ba shi kenan ba. Kin banza aikin wofi haka kurin.
Kin san wani abu? Lokaci guda malam ya dinga kiran sunan littattafan nan, ya dinga kira babu iyaka. Ni kisa abin da ya ban dariya ya sa ciki na ya kulle ya juya saboda dariya. Na san ba abin da ya sani. Babu alifun balle ba'un.
Kin san mijinki baho ne.
Wallahi Allah.
Ka je lahira a tashe ka ba a rabuwa gobe. Sai shan sholushu. Me?
Allah ya taimaki waliyin Allah. Mu zuwa muka yi ka yi haƙuri dan Allah dan annabi, wannan abu ba za mu sake yi ba.
To wallahi tallahi bari in gaya muku. Ni za a ciwo mutunci a garin nan ba isa ba. Kuma bari in gaya muku, kun haɗu da bala'in duk duniyar nan. Za a yi fari a garin nan, za a yi rashin ruwa, za a yi gobara, za a yi rashin haihuwa a garin nan, ba za ku samu haihuwa ba kwata-kwata. Tun da ku ce za ku ciwo mun mutunci.
Muna roƙo ka noma mana.
Na babban malami za ku ciwo mutunci.
Ba wannan abu mun yi shi bisa kuskure. Inda ba mu samu yarda ka ba, ba za a yi ba. Saboda haka mun tuba.
Mu dai abuwa muke nema.
Yawwa.
To shikenan. Na haƙure muku. Na haƙure muku, ba komai. Kada ku yarda ku sake saukar wani malami ba tare da izini ba.
Ah, mun amince.
In dai wannan ne mai sauƙi ne, an kare. Babban malami.
Nan na ce a kawo zabi da tattabaru da nono, an kawo?
To kana cikin wannan fushiwa zai kama abu ya za a yi maka iya ci.
Za a kawo, za a kawo.
Karfa ku idan muku addu'a ba ci ba.
Allah ai zuciyarka.
Wadan Bizan bi.
dan Allah kai haba. Wa?
Ai na daɗe da sanin haka, kuma na daɗe da sanin kina da ciki, amma kin ɓoye kin kike fito ki gaya min gaskiya. To gashi yanzu gaskiyan ta yi halinta. To waye maki cikin? Tambayan ki nake, waye maki cikin? Kin bar mana abun kunya, kin bar mana abun faɗa a zuri'anmu. Duk zuri'anmu ba wanda ya taɓa cikin shege.
Ina jin ki.
Yallaɓai.
Ni zan fita.
Yallaɓai. Gashi zaka tafi har yanzu baka mun maganan Safiyanu ba, halin da suke ciki.
Maganar Safiyanu ai na gaya miki. Ai tuntuna sa aka kama shi an mai ɗan karan duka. Amma abin da zai baki mamaki har yanzu yaron nan ya ƙi ma yadda shi abin da yake nuna shi bai ma san ma abin da yake faruwa ba.
To yanzu yana ina shi?
Yana inda nake gaya miki, kuma ba zai fito ba har sai ya tabbatar mana da shi wannan abu.
Gaskiya ne, babu abin da Safiyanu ya sani game da wannan maganar. Malam Shehu maƙaryaci ne, azzalumi ne, ba malami ba ne, mayaudari ne.
Ke Kin tabbata wannan abin da yake faɗa?
Ranar da Malam Shehu ya ce min na zo gidansa zai cire mana aljanu. A ranar hakan ta faru. Matansa ma shaida ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kina jin wani abu fa?
Kai zan tambaya, tunda kai ne tare da shi.
A ke me wannan a kafa yarinyar nan?
Ha, yalla bai, ai jini ne. Ha, inna lillahi.
Likita kai da asibiti, la ilaha illallah. Mai sabo mota. Ka gani ko? Ka ji irin ta aiko? Gashi nan ga irin ta nan, kai da kanka. Da kanka ka ja watan tonan asirin mu ya tsaya. Da kanka, da kanka, ba wani ba ne ya maka.
Kuma abin haushin mai rasa wanda zai nema sai yar gidan mai gari. Ka ga ko watan tonan asirin ka ya zo. Mu kuma gaskiya ka cuce mu, ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da komai.
Wallahi yarinya ta wuce sai
Ka danna matsa Ana magana ya ka dinga wani shirme kana wani.
Ba haka ba. Ba dai wannan gemun ba ne kake ji da shi kake iskanci, kake mutane ƙarya cewa kai malami. Bari in je.
Bari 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 wallahi.
Ba kan wannan gemun ba ne kake mutane iskanci.
Wannan gemun kuɗi ne, kuɗi ne. Wallahi yarinya ce ta zo tana kifta sai budur budur gandar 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 sai in ji kamar.
Kin ji wani zancen banza. Kai wani budur budur ya wuce inda suke gaban ka?
Wallahi wallahi ko haka ne wallahi tallahi. Shi dan kenan.
To kun ji.
To. Kai, ku yi hanzari ku kama gaban ku. Ku kama gaban ku. Ku bi ta nan.
Ina to
Ku yi cikin gida ku je ku sayi yanda ku tsira.
Kin gani ko? Kin gani ko? Ai daman tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Kama gaban ku.
Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan Allah zai saka mun ni da ban
Kama gaban ku ku je. Gidan ne. Ihi. Tabdi jan. Wai wai wai.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku dakata mana.
Tsantsa ni zan kaddama masa.
Wannan bawan Allah. Me ya muku da za ku kashe shi?
Malam, ina gaya maka kamar yadda ka tabbatar mana da cewa wannan malamin malamin koge ne. To bayan malamin koge ne ma azzalimi ne.
Haƙiƙa.
Shi ya cutar da yar mai gari daga ƙarshe ya mata ciki. Saboda haka ka bani malam in kaddamar masa. Ka bani in kaddamar masa.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Na gaske.
Akwai bayani na hadisi da muka samu a cikin littattafai na wata aya wacce faɗinta aka shafe ta a cikin Alƙur'ani, amma kuma hukuncinta ina nan tabbatacce a addinin Musulunci. Wannan aya bayanin da ta yi shine ashe kuwa shekatu iza zaniya farjumuhumul battata in qada min lazati inna Allaha azizun hakim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bi ma'ana namiji mai aure da ya yi zina da mace mai aure da ta yi zina dukkansu a jefe su. Wannan sakamako ne ko hukunci ne daga Allah mabuwayi ko mai hikima. Sai kuma aya daga cikin Alƙur'ani cikin Suratun Nur gunda Allah yake cewa azzaniyatu wazzani kullu wahidatin minhuma mi'at jilda. Mazinaci da mazinaciya idan aka same su da shaidu, shaidan nan ta tabbata, to dukkan za a yi musu bulala 100-100. A wannan halin da ake ciki da kuma aya ƙur'ani da ta baya da waccan aya da aka shafe ta, a cikin wanne yanayi yake? In yana cikin wancan yanayin, to sai mu duba ita wacce aka ce an same ta da maganar ciki ko zina, to yaya aka yi, tilasta mata aka yi ko kuwa cikin jin daɗin su ne? Idan tilasta mata aka yi, ita ba ta tabbata mazinaciya ba, to hukuncin ya hau kan shi wannan mazinaci mai aure namiji, ita kuma hukunci babu shi a kanta.
Gaskiya wato Allah shiga ta malam. Gaskiya ba ƙaramin bata muke akai ba. Wato mun ɗauki hanyar taɓewa. Mun ɗauki hanyar shiga wuta gadan-gadan. Kai mun ma taɓe. Mun taɓe.
Ba ku taɓe bayan kai daɗe. Saboda faɗi a cikin littattafai na faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gunda yake cewa annadam alama fat. Annadam alama fat. Kai nadama akan abin da ya kubuce ma, bi ma'ana abin da ka aikata na baya. Anniyatu, sannan kai niyya Allah ya uda ila zanbin, cewa ba za ka sake aikata wani abu na daga irin wannan zunubai da ka aikata na baya ba, min umurihi, na daga al'amarinka.
Wato magana ta gaskiya, Allah ya taimaki malam, babu abin da ya fi ilimi daɗi.
Gaskiya ne.
Wato ka sa jikina ya mutu, zuciyata ta yi sanyi, kuma ka sa ni cikin takaici na shekarun da na ɗauka ban tsaya na yi wa kaina tanadin ilimi ba. Wato da kai maganar fata, wallahi na ɗauka shawara za ka ba mu in mun yanka dabbobi fatar ko mu san yadda za mu yi da ita, sai na ji ashe larabci ne.
Ai annabi kai na dama alama fat, ga abin da ya kubuce ma, wato ga zunuban da ka aikata na baya, shine aka ce Allah ya uda ila zanbin.
To malam, ina neman wata alfarma. Magana ta gaskiya, mun ji daɗin zuwanka kuma muna godiya ga dukkanin al'ummar garin nan.
Masha Allah.
Muna fatan malam za a buɗe mana makaranta ire-irenmu wanda muka ɗibi shekaru ba mu san komai ba sai su kuwa akan jakai. A taimaka mana a sanar da mu abin da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata tare da sahabbansa.
Dama shi ilimi ba a girma da shi. Alhamdulillah, tunda Allah ya sa har akwai niyyar ai ilimin, to insha Allah za a yi.
Ka ce annajamu, annajamu ko?
Annadamu alama fat. To kai nadama akan abin da ya kubuce ma, kamar wato akan abin da ka aikata na baya. Shi ne alama fat.
To alhamdulillah.
Na yi bakin cikin rasa budurcina ba tare da wanda ya dace ba. Safiyan, na ci amanarka, na yaudare ka.
Ki daina zargin kanki akan abin da baki da laifi akai. Dan Allah ki daina zubar da hawayenki.
Wannan hawayen da nake zubarwa na nadama ne. Me za ka yi da fasika? Mazinaci.
Kin ga, ke ba fasika bace, sannan kuma ke ba mazinaciya bace. Kuma wallahi ko da kin kasance ɗaya daga cikin wannan abubuwan da na lissafa, ni ina son ki.